Hudubar mu tana ban kwana da wannan alheri watan Ramadan da Allah ya saukar ya yi wa mutane baiwar shigowa cikinsa ta hanyar ibada. Godiya ta tabbata ga Allah da ni'imarsa ne kyawawan ayyuka suke cika, da taimakonsa ne ake samun biyan buƙata, da taimakawarsa ake kaiwa matuƙa. Godiya tsarkakekkiya mai albarka cikin ƙasa da sammai, cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangijinmu ya ga dama. Mulki nasa ne, godiya tasa ce kamar yadda ya cancanta gare shi a bisa zatinsa wanda yake maɗaukaki da kuma fawarsa. Godiya ta tabbata gare shi a bisa gwaggwaɓar ni'ima ta karamtawa da girmamawa da cikakkiyar baiwarsa da yawa bayin Allah da suka iso wannan lokaci na watan Ramadan. Godiya ta tabbata ga Allah fi wato a farkon al'amari da ƙarshensa. Godiya ta tabbata ga Allah da abin da ya koyu da bayyanuwarsa, mai daɗinsa da kuma mai ɗacinsa. Godiya ta tabbata ga Allah, godiyar da ta dace da kansa, wanda ya gode ma kansa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah rayayye dawwamamme, wanda baya mutuwa, mutum da aljan dukkan suna mutuwa. Bai gushe ba shi Allah yana nan akan al'arshinsa ya daidaita daidaitar da ta dace da shi, kuma yana nan a cikin samuwa rayayye dawwamamme wanzaje, baya gushewa kuma ba wani abun da zai koyar da shi. Halittu dukkansu suna iya juyawa da tafiya da barin wannan duniya. Allah yana cewa kowane abu da ka sani zai halaka, sai dai zatinsa ne zai ci gaba, kuma gare shi ne makoma take gaba ɗaya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, cikamakin annabawa da manzanni, shugaba na zaɓaɓɓun bayi masu tsoron Allah, wanda ya bautata ma Ubangijinsa har sai da mutuwa ta zo masa. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi tare da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka ya ku bayan Allah, ku dawwama akan bin Allah da jin tsoronsa a kowane irin zamani, a kuma kowane irin guri kuka kasance. Allah yana faɗa kamar yadda ya faɗi ga shugaban masu tsoron Allah, ya ce ya kai annabi, ka ji tsoron Allah, kada ka bi dukkan wani kafiri da munafiki. Lalle babu shakka Allah masani ne kuma mai hikima. Ya ku masu azumi, ku sani Allah ya mana rahama gaba ɗayan mu tare da ku, cewa zamani yana tafiya kuma ba zai dawo ba. Ranaku suna wucewa, wata tana bin wata ba tare da ƙaƙƙautawa ba, kuma ba za su dawo ba. Ranaku masu ɗaci ko masu zaƙi, ranaku masu alheri ko masu sharri, duka suna wucewa. Lalle ya kamata ka rabauta, ka samu ganima. Ga wanda ya tsere cikin wannan wata to ya tsere kuma ya riski dukkan alhairai. Babu shakka rayuwa cike take da buri, kuma rayuwa ƙiftawa ce guda ɗaya, ba ta maimaituwa idan lokacin ta yayi. Sannan dama wacce Allah yake ba mu ɗan adam tana iya juyewa kuma ba za ta dawo ba. Ajali kuma yana kai mu ɗan adam hari kullum gari ya waye, ba a jinkiri idan lokacin ka yayi. Zamani yana shurin ka, yana shura ka har zuwa lokacin da za a karɓi rayuwarka, domin a cire ka daga wannan guri da kake wanda da kana nutsuwa da shi, a kai ka wani guri wanda yake na dawwama, ko dai aljanna ko kuma gidan wuta. Babu shakka duniya ta kai inda ta kai, duk kuma inda ta kai in ji Allah za ta tauye. Duk ranar da gari ya waye to rabonka na rayuwa ya ragu. Babu shakka dukkan abin da yake karuwa zai ragu, kuma dukkan abin da kaga yayi tsawo to lokacin gajarcewansa zai zo. Ya ku bayin Allah, babu shakka sa'o'i na wucewar wannan wata suna karatowa kuma suna kusanta. Babu shakka alamomi na bankwana da watan Ramadan ya yi kusa, baƙo ne mai wucewa kuma zai wuce. Ka shirya ko baka shirya ba, ka yi aiki ko baka yi aiki ba, duk abin da kake yi shi dai baƙon zai wuce. Kwanan nan ‘yan kwanaki kaɗan nan baya muke karɓan watan Ramadan tare da shauƙi da kwaɗayi da ɗokin cewa watan ya iso domin yin azumi. Gashi yanzu muna masa ban kwana, ba wata juma'a da za ta sake biyowa kuma cikin wannan wata na Ramadan. Lokaci ya riga da ya tafi. Idan ka samu alheri ka samu, kana nan cikin alherin ka. Idan ka ƙi yin aiki, baƙin cikin da zai riske ka nan gaba shi ne zai riske ka. Babu shakka muna ban kwana da wannan wata da bisa baƙin ciki cewa za mu daina karatun Alƙur'ani mai yawa, za mu daina yin azumi kullum, Wadatuwar da aka bamu na tsayuwar dare, tsarkake rayukanmu da duk ake yi, da kuma ɗaukaka darajarmu da duk kullum ake yi zuwa ga darajar duniya da kuma ta lahira. Babu shakka idan watan ya wuce za ta koma baya. Ya baƙin cikinmu a bisa wannan rabuwa, ya baƙin cikinmu a bisa wannan rabuwa da wannan aiki na alheri, turare mai ƙansasawa mai ba da ƙanshi. Babu shakka duk inda abin da yake ci gaba to ka tabbata ba zai dawwama ba. Ramadan ya fara kuma yana ci gaba, ba zai kuma dawo ba, dole zai ƙare. Da yawa ranaku da suka wuce da ƙiftawar idanu, wasu sun yi arziki a cikinsa na samun gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idanuwa sun kusanta zuwa ga Allah, sun yi fari, gabbai sun aikata ayyuka, sun samu rabo a wajen shi Allah. Babu shakka wasu kuwa sun taɓe. Ya ku masu azumi, ga Ramadan nan yanzu yana bakin ƙofa, yana yi wa mutane bankwana, yana nannaɗe akwashinsa na albarka, yana nannaɗe akwashinsa na rahama, yana nannaɗe akwashinsa na gafara wa mutane, bayan da ya buɗe shi ya miƙa wa mutane ga masu neman alheri. Wasu bayan Allah sun rabauta, wasu kuwa babu shakka sun taɓe. Ina ma kowane mutum zai tsaya a irin wannan ƴan tsayawa da zai rabu da Ramadan, ya tsaya ya yi makansa hisabi, ya yi lura ƙwarai da gaske a cikin abin da ya gabatar na waɗannan ranakun wuni da darare waɗanda suke yanzu suna kusa da a ce sun wuce babu su. Ina ma mai azumi ya tambayi kansa da kansa, yaya azuminsa yake a cikin wannan wata? Ya yi shi yadda ya kamata? Ya yi shi don ya yarda da Ubangiji? Ya yi niyyar kusantar zuwa ga Allah da kuma samun rahamar Ubangiji? Ko kuma dai azuminsa ya zamanto azumi ne na ciki, baya cin abinci sannan baya shan ruwa, amma harshe ya kasa haƙuri da zagin mutane da annamimanci da dukkan sauran wasu abubuwa. Wata Allah ka tambayi kanka da kanka, kada kwanakin Ramadana su zamanto ɗaya da sauran ranaku, amma kana da dama da ta rage maka na wasu 'yan kwanaki da ba za su wuce biyu ko uku ba. Babu shakka mai ka samu na rabo a cikin tilawar Ƙur'ani, mai ka samu na rabo a cikin tsayuwar dare, mai ka samu na rabo a wajen yin sadaka, mai ka samu wajen baza ayyukan alheri a cikin wannan wata. Anya zuciyarka tana sarewa ko tana fargaba, idanuwanka suna zub da hawaye saboda za ka yi rashi, sannan ranka tana yin daɗi idan Ramadana zai fita saboda kai kana ganin kamar musifa ce za ka huta. Anya rayukanka sun kyautatu, anya ɗabi'unka sun canza, anya halayyarka ta ibada ta yi. Shin Ramadan ya canza rayuwarka zuwa ga mafificiya wanda da tana nan ba ta da kyawu amma yanzu ya ɗaga ta zuwa ga daraja? Shin Ramadan ya canza ka da sauran watanni, ko kuma dai har yanzu kana nan gidan jiya da mita da annamimanci da zage-zagen mutane da cuta da dukkan sauran wasu abubuwa baka canza ba? To babu shakka za ka dubi takardarka. Kowa daga cikinmu zai duba takardun aikinsa cikin wannan wata, wanda lissafinsa ya bashi lissafi mai kyau da aikin alheri to ya gode ma Allah, wanda ko ya samu mummuna ba haka ba to kada ya zargi kowa sai dai ya zargi kansa. Ya ku masu azumi, wannan wata gashi nan yana ƙwanƙwasa ƙofa zai yi ban kwana da mutane, ya kusace bar wannan duniya. Menene muka koya daga cikin wannan wata mai amfani? Mai aka fa'idantu da shi? Menene aka saba na aikatawa? Babu shakka Ramadan ya sanar da mu cewa shi baƙo ne kuma mai wucewa ne, kuma Ramadan ya mayar da ɗan adam ya zama mai rauni, bai da ƙarfi. Ka kula da abin da yake samu na yunwa da ishirwa a lokacin da suke kai ka, wato su ƙasƙantar da kai. Babu shakka ka tuna ni'imar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka dage akan abubuwa na ƙwarai waɗanda suka zamanto za su amfane ka, domin kai mabuƙaci ne kuma faƙiri mai buƙata a wajen shi Allah. Baka iya wadata daga barin Ubangijinka, ya kai ɗan adam, kai mabuƙaci ne, matalauci mai buƙata. Ramadan ya bayyana a gare mu a ɓangarori daban-daban na rahama da arziki wadda Ubangiji mahaliccinmu ya yi bayi, ta yadda ya tanada musu abinci, ya tanada musu abin sha wanda yake kiyaye wato rayuwarsu a cikin wannan duniya, kuma suna samun jin daɗi cikin wannan abincin da kuma hutawarsu a ciki, amma su zamanto masu tuna Allah, masu jujjuyawa cikin ni'imar Allah, masu karanta littafin Allah, masu biyayya gare shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala, wato zamanto masu kyautatawa zuwa ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala har lokacin da za su samu sa'ada, wato arziki na haƙiƙa. Wannan ita ce wanda rayukan za ta zamanto ta rayu ta tarbiyyantu, ba wai jikinsu ya gina abinci ya ƙoshi ba shikenan.
Yake cewa wannan zato ne irin zaton waɗanda ba su san zaton da ya kamata su yi ba, kuma ta ‘yar walƙawa ce wadda take walƙawa ta ƙarya, domin daɗin duniya baya tabbatuwa. Aikin da ka yi shi ne yake iya tabbatuwa a cikin ayyukanka, arzikinka zai bayyana, tarbiyyar rayukanka za su tabbata, gaskiya da aminci da ganawa da Ubangiji da kake, da karanta Alƙur'ani da lura da kake, su ne abubuwan da za su amfane ka. Ramadan ya koya mana cewa rai ba ta kyautatuwa sai ta bi Allah, kuma sai ta bar wata bin sha'awarta, sai ta yi makanta hisabi daga dukkan abubuwan da suke halakar da ita, sa'annan kuma ya zamanto cewa ta tsallake dukkan wani abun sha'awa da take da shi, ta koma kan bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saurara, babu abin da ya fi amfanuwa a cikin dukkan rayuwarka ta duniya kamar watan Ramadan. Shine ya fi komai wato baka dama a wajen samun shiga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ranka ta zamanto saliha mai jaddada ayyuka na gari, zuciyarka ta zamanto mai tsoron Allah, idanuwanka ta zamanto masu zub da hawaye, hannunka ya zamanto baya kama wani abu sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Sannan hannunka ya zamanto yana miƙuwa kullum zuwa ga sama domin buƙatuwarka ga Allah, ƙafafuwanka su tsaya su tabbata wajen tsayuwa a gaban shi Allah ta hanyar ƙiyamun laili da kuma sallolin dare da sauran abubuwa. Waɗannan su ne suke ba da albarkar wannan darare wadda za a saukar da sutura ta lullubawa ga waɗanda suka bi, za a buɗe ƙirjinansu saboda bin Allah Tabaraka wa ta'ala, za a tsarkake musu rayukansu da zukatansu saboda ayyuka nagartattu da suke aikatawa. Ya ku masu azumi, babu shakka watan Ramadana kasuwa ce mai yawa, kuma kasuwa ce mai yawan alheri, kuma kayan sayarwanta an bijiro da shi, babu shakka suna jujjuyawa a cikin al'umma, don wanda ya samu ya ribantu da su shine. Daga cikin kayan sayarwa akwai karatun Alƙur'ani, akwai salloli, akwai zikiri, akwai sadakoki, akwai dukkan wasu al'amura na nagartattu waɗanda ake cinikinsu a cikin wannan wata. Wasu da yawa ba su kasa ba balle a saya, wasu ko sun kasa har an saya sun yi ma ƙari, sun samu cin riba iri daban-daban. Wasu ko sun tsaya ba su kasa ba, ma'ana ba su yi karatun ba, ba su yi sallolin ba, ba su yi nafilfilin ba, kuma lokacin ya tafi ya bar su. Ku zamanto masu tadabburi da abubuwan da ke faruwa na jujjuyawar lokaci, ku zamanto masu tadabburi da tsayuwar dare, ku zamanto masu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Masu daraja su ne waɗanda suke baza dukiyarsu ga mabukata domin yardar zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Masu cin riba a cikin watan Ramadan su ne waɗanda suka sa watan Ramadan ɗin suka zamanto gona gurin shuka domin su shuka alheri wadda zai bayyana, ‘ya'yansu za su bayyana a nan gaba cikin wannan duniya da kuma lahira. Ramadan wuri ne na samun lada, wuri ne wanda Allah yake ba da lada, wuri ne wanda yake sauƙaƙa hisabi. Domin haka ka yi ƙoƙari a cikin ‘yan kwanakin da suka rage ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutane masu asara taɓaɓɓu su ne waɗanda suka ɓata lokacinsu cikin Ramadan, rayukansu ta ɓata lokaci ba ta bi Allah ba, ya zamanto cewa lokacin falalar Ramadan ta kubce musu ba su samu ba, sun asarta, sun yi asara a cikin wannan saboda sun yi jinkiri, wasu ma sun ci da rana, wasu ko sun ƙara dararensu ne akan wasanni wato da wargi da abubuwan da ba za su yi musu amfani ba. Wasu ko sun yi asara a cikin watan Ramadan, sun yi azumi, sun ci abincin Allah na halal wajen ɗaukan azumi, amma sun yi buɗe baki kuma da haram. Na haka suka karkace suka bar hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala, suka ketar da mutuncinsu tsakaninsu da Ubangiji ta hanyar suka da ma ɓata wannan shi wata ɗin da ganin cewa kamar wata azaba ce aka ɗora musu. Masu hasara a cikin wannan wata na Ramadan su ne waɗanda ba su masallaci bai san da su ba, ba sa zuwa sallar jam'i, ba sa zuwa wuraren karatuttuka da sauransu, zukatansu ba su tattaru akan Alƙur'ani ba, ma'ana Alƙur'ani bai san da zukatansu ba, kuma ba su san tsayuwar dare ba, kuma ba su riski daren Lailatul Qadri ba, kuma ba a yanta zukatansu ko wuyayensu daga barin wuta ba. Waɗannan su ne masu asara, sun ƙare rayuwa akan bilumbutuwa, akan sha'awar rayuwa, suka zamanto ba su san komai ba cikin Ramadan illa yawan bacci da kasala, suka yawaita cikin cin abinci da abin sha, suka kuma yawan shiga cikin wasu abubuwa da ba su dace ba na tashoshi waɗanda suke masu batsa da kuma waɗanda suka shafi kafafen intanet da sauransu. Sun yi bacci tsawon wuninsu, suka kwana kuma ba su yi aiki ba da daddare. A cikin wuraren zamansu ba abin da suke zance sai wasa. A majalisunsu za ka samu cewa aikin saɓo ne, ba su sani ba. Lalle waɗannan sun yi asara da yawa, asarar da kuma za ta jawo musu natija sakamakon da ba za su samu sakamako mai kyawu ba.
La shakka babu makawa waɗannan irin mutane su yi kuka da baƙin ciki, saboda zuciyarsu ta zamanto ta kangare, sannan gaban sun zamanto sun kangare. Ya ku musulmai, a ƙarshen kowane irin aiki da ka sani ana ba da lada, in ma dai ladan ya zamanto na shiga aljanna, in ma kuma ladan ya zamanto na karɓar zunubi. A kowane aiki mutum yake aikatawa za a cika masa sakamako, wanda aka cika masa da lada ya gode ma Allah, wanda ko ya taƙaita bai samu wannan ba, to ya tabbata cewa sakamakon jinkirinsa ne kuma sakamakon bai yi aikin ba ne, don haka zai girbi baƙin ciki da haramcin shiga gidan aljanna. Ya ku abokaina cikin soyayya don Allah, shimfiɗa fa an fara naɗe ta, don haka dukkan waɗanda suke kan shimfiɗa za su tashi. Ramadan yana ƙoƙarin ban kwana da mutane, yana barin wannan duniya. Shimfiɗar da Ubangiji ya yi ta waɗanda za su zauna domin karramawa da girmamawa, wasu ba su zauna ba kuma an fara naɗe shimfiɗar da alamominta. Wannan ƙiftawar idanu ne ta tsaya ko kuma ta zo wa mutane nan gaba kaɗan da wasu 'yan kwanaki ko wasu 'yan awoyi, za ka ji cewa Ramadan ya yi ban kwana. Shikenan daga wannan lokaci masu imani idanun za su fara ɓuɓɓugo da hawaye da baƙin ciki na rabuwa da Ramadan, wanda ba zai dawo ba kuma ba za ku koma ku zuwa gare shi ba. Ajali kuma yana hannun Allah, wanda sai mai tsawon rai ne zai sake ganin irin wannan lokaci. Ya ku taron musulmai, za a tara takardun ayyukanku cikin wannan watan Ramadan, kuma za a je a yi mata rijista, kuma ba za ta dawo ba. Idan ka samu rijistar ka ta cika kyakkyawan rijista, to babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka sakamako. Wannan bankwana da bako yake maka ya zamanto wato kamar kiftawar idanu ne. Don haka dole ka yi ƙoƙari ka yi tanadi cikin 'yan kwanakin da suka rage. Muna ban kwana da watan Ramadan kuma muna bayyana baƙin cikinmu da yadda Ramadan ɗin ya wuce. Sa'annan kuma idanuwanmu suna zubar da hawaye saboda tana raka shi da ban kwana da baƙin ciki. Zukata suna kuka domin alherin da ke rabuwa da su. Dole ne idanuwa za su yi baƙin ciki, zuciya za ta yi damuwa. Lalle mu wajen rabuwa da kai Ramadan masu baƙin ciki ne. Ba abin da muka mallaka da za mu yi maka watan Ramadan sai dai mu ce aminci ya tabbata gare ka ya kai wata wanda yake mai alfarma, wata na kyauta, wata na sadaka. Amincin Allah ya tabbata a wannan wata da aka saukar da Alƙur'ani. Amincin Allah ya tabbata ya wannan wata na samar da ayyuka da biyayya ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Amincin Allah ya tabbata a wannan wata matattarar alheri, matattarar da'a, wurin ƙona zunubai da dukkan ayyukan sabo. Allah muke roƙo ya yafe mana kurakuranmu a cikin wannan wata, ya mayar da mu ga wani wata ɗin nan gaba shekaru masu yawa da kuma sabon lada. Babu shakka mu ga Allah ne kuma mu ga Allah ɗin za mu koma. Ya ku musulmai, Allah ya shar'anta wa musulmai wato ayyuka nagartattu wajen cika aikin Ramadan, wato wajen cika ibadar watan Ramadan. Akwai wata ibada wadda ake kusantar Allah da ita zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala domin ya ƙara wa mutane lada, ya cika musu lada. Daga cikin irin waɗannan ayyuka Allah ya shar'anta ma wannan al'umma zuwa idi idan Allah ya sa watan ya ƙare, kuma idi ne na buɗe baki wanda mutane suke farin ciki a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gafarta musu, yana yafe musu zunubansu saboda abin da suka gabatar a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan. Kuma Allah yana raba farin ciki iri daban-daban, yana kuma bayar da lada iri daban-daban, yana ba da daraja iri daban-daban, yana ɗaukaka lada iri daban-daban, yana yafe ma wasu mutane tun a filin idi ba su dawo gidansu ba. Ubangiji zai ce ku tafi, an yafe muku, kowa an gafarta mishi saboda falalar wannan wata, ana ban kwana da shi. Ubangiji yana cewa ka gaya musu da falalar Allah da rahamarsa, da wannan ne ya kamata ku yi alfahari, kuma wannan shine abin da ya fi daga abin da za ku zamanto kuna tarawa na duniya. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama. Allah kai tsira da aminci a bisa bawanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, tare da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi zuwa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka dirkakar da kafirci da kafirai. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, ka sanya farawar wannan wata kyautatuwa ce a rayuwarmu, ka kyautata halayyarmu ya Allah, ka tabbatar da mu akan ayyuka nagartattu, ka tabbatar mana da imaninmu, ka saka mu cikin masu yi maka da'a, ka isar da mu dukkan wani babban rabo da kake bayarwa a cikin falalar watan Ramadana mai girma. Ya Allah, muna roƙo ba mu rabon dukkan wani alheri wanda kake saukarwa cikin wannan wata ta hanyar bayarwanka, domin kai ne mafi bayarwa masu bayarwa.
Ya Allah, ka ɗanɗana mana zaƙin imani, zaƙin ambatanka, zaƙin ibadarka. Ya Allah, ka ba mu ikon sauƙe godiya gare ka. Ya Allah, ka tsare mu da tsarewarka. Ya Allah, ya mafi tausayin masu tausayi. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya watan Ramadana ya zamanta wata ne wanda zai cika zukatanmu da farin ciki, wanda zai yaye mana dukkan baƙin ciki. Ya Allah, ka azurta mu a cikinsa daga dukkan alheri. Ya Allah, ka sanya mu a cikin wannan wata na Ramadana mu zamanto cikin salihanka, masu kaskantar da kai, masu neman gafara, masu kusantar ka ya Allah. Ubangiji, ka sanya mu cikin masu dogaro gare ka ya Allah. Ka sanya mu masu rabauta da rabon da kake bayarwa na aljanna. Ka sanya mu cikin makusantanka ya Allah gobe kiyama. Ya Allah, ka nesanta mu daga barin wuta da dukkan abin da zai kai mu kusa da wuta. Allah, ka nesanta mu da shi. Ya Allah, ka taimake mu akan sauran abin da ya rage na azumi, ka kuma taimake mu wajen tsayuwar dare da muwafaƙar ka ya Allah, ya mai shiryar da batattu. Ubangiji, ka shiryar da mu ya Allah kan hanya madaidaiciya. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya azumin mu ya zamanto azumi ne na salihan bayi waɗanda suka yi azumin karɓaɓɓe. Ya Allah, ka sanya tsayuwar mu ta dare, ka sa tsayuwar ne ta tsayuwa ce ta waɗanda kake karɓan tsayuwar su. Ya Allah, muna roƙonka ka faɗakar da mu, ka tayar da mu daga dukkan wani bacci na rafkana wanda zai sa mu yi asara. Ubangiji, ka faɗakar da mu ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ka ba mu ladan wannan azumi, ka ba mu ladan wannan azumi, ka yi mana afuwa ya Allah, ya mai afuwar akan masu laifi. Allah, ka yafe mana ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka rubuta mu cikin bayinka waɗanda ake ƴantawa daga barin azaba a cikin waɗannan ranaku masu albarka. Ya Allah, ka sanya azumin mu ya zamanto azumi ne na bayin Allah nagartattu, azumin salihai. Ubangiji, muna roƙonka ka karɓi tsayuwar daren mu dukkan tsawon wannan wata, ka gafarta mana kurakuran mu ya Allah. Ubangiji, ka taimaka mana sauran abin da ya rage, ka ba mu ikon aikata ayyuka nagartattu da karanta Alkur'ani da zikiri da sauran abubuwa duka. Ya Allah, ka nesanta mu daga dukkan ayyukan zunubai, ka azurta mu ya Allah da ambatonka da dawwamuwa akan ambatonka ta hanyar muwafaƙarka ya Allah, domin babu wani mai yi sai kai. Ya Allah, ka sanya mu a cikin wannan wata ɗin, ka ba mu yardarka, ka sanya mu zamanto, ka ba mu hanya ta dalili na samun yardarka ya Allah. Ya Allah, kada ka ba mu shaidan dama a kanmu a cikin wannan wata ɗin ya Allah, da sauran watanni ya Allah. Ubangiji, ka sanya aljanna ta zamanto masaukin mu, kuma ta zamanto gurin futawar mu na baccin rana. Ya mai biyan buƙatar masu buƙata waɗanda suke nema, Allah, buɗa mana ƙofofin alhairinka ya Allah. Ubangiji, ka toshe mana dukkan ƙofofin sharri. Marasa lafiyar mu Allah, ka warkar da su, masu lafiya Allah, ka ƙara musu, matattun mu kai musu afuwa ya Allah. Muna roƙonka ka saukar mana da albarka cikin wannan jiha da kuma wannan ƙasa. Ya Allah, kai mana muwafaqa zuwa ga abin da kai ka yarda da shi, abin da kuma zai zama mana yarda gare ka ya Allah, abin da zai zama mana sanadiyar samun rahamar ka ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka saukar da mu, ka zaunar da mu cikin aljannar ka mai girma. Ya mai amsa addu'ar mabukata, ya mai amsa addu'ar mabukata, ya Allah, ka amsa mana wannan. Ya Allah, ka amsa mana wannan. Ya Allah, kai mana albarka. Ya Allah, kai albarka cikin dukiyoyinmu, kai albarka cikin iliminmu, kai albarka cikin rayuwarmu, kai albarka cikin gidajenmu. Ya Allah, ka haskaka zukatanmu da imani. Allah, ka haskaka zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Ya Allah, kai riko da kwakwalenmu zuwa ga abin da zai mana amfani duniyarmu da lahiranmu ya Allah. Allah, ka haskaka mana hanyar mu cikin aikin da muke maka, ya mai haskaka zukatan waɗanda suke masana. Ya ku bayin Allah, muna roƙon Allah ya ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ko ba mu rabo mai kyau a lahira, ya tseratar da mu daga azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.